Zaria, mataimakin sakataren yaɗa labarai na ƙasa, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mishi baya shine Ustaz Bako Abubakar daga Ngaoundéré, Jamhuriyar Kamaru, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Abubakar Marafa daga Diri, jihar Kebbi, ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma. Idan baya kusa, Alarama Ismaila Rigacikun sai ya matso kusa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
نعم، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من أرادنا بسوء فاشغله في نفسه حتى ينسانا يا ذا الجلال والإكرام. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda cikin zaɓinsa da ganin damansa ya hore mana halartar wa'azi a wannan gari. Mun gode wa Allah da wannan baiwa da ya mana. A rayuwana ban taɓa tsammanin zan taso daga Kamaru, daga cikin birnin Garwa, in zo wannan garin in hau mimbari wa'azi ba. Kaga wannan abin falala ne da Allah Maɗaukakin Sarki ba mu. Saboda haka duk wani wanda ya samu kansa a cikin ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ya san ba zaɓensa ba ne, Allah ne ya zaɓe shi ba shi. Tunda a wannan watan masu tutiyar musulunci, taimakawa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu suna rawa suna buga ƙirji a cikin masallatansu, wasu ko bori suke cikin masallatansu suna kiran sunan Allah. Idan baka samu kanka a cikin wannan ba, za ka gode wa Allah ba? Ai ko baka samu komai a duniya ba, idan Allah ya sa ya baka lafiya, kana cikin ƙungiyar da take kira mutane zuwa ga bautawa Allah da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sai ka gode wa Allah. Allah ya tabbatar da mu ga wannan hanyar, kuma Allah ya sa 'ya'yanmu da jikokinmu su bi wannan turban. Kamar da shugabanni na gaba su Malam Ismail Idris, Allah ya ji kansa, Allah ya ramshe shi, malaminsa Abubakar Gumi, Allah ya ji kansu ya ramshe su, da kuma sauran malaman sunna da suka rasu suka mutu akan wannan turban. To mu ma muna roƙonka Allah Madaukakin Sarki ka tabbatar da mu akan wannan turban. Ko muna fata wata rana da ikon Allah, don komai da ganin daman Allah ne, a ce Najeriya ta halarci wa'azi a birnin Garwa. Muna fatan haka.
Muna gani a cikin Al-Irshad, muna farin ciki. Ƙarfi ne ba mu da shi, amma Allah ya kawo. Tun da ƙarfi baya aiki, Allah ke ba da dama ko? To Allah ya ba mu dama. Masha Allah, jiya na je ana cikin wa'azi ana neman taimako, saboda bayan da za a yi a ce addini ya tafi ba tare da kuɗi ba, ko ba haka ba? To saboda haka in an nemi taimakonka, komin ƙanƙantarsa ka bayar, kakka noƙe. Mai yiwuwa ne ɗan abin da za ka bayar shine zai sa dalilin za ka ƙetare zuwa aljanna. Allah ya sa muna daga cikin masu bayarwa. Kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki waɗanda suke da shi su fahimta su taimaka wa wannan ƙungiya da kuma duk ƙungiyar da suke taimakon addinin musulunci. Duk wani ɗan ƙungiyar Izalatul Biɗa, idan ya hange ta tun farkon ta har ya zo a yanzu, bisa ga karantarwar malaminmu da jagorancinsa, Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Izalatul Biɗa za ta kai mutane haji insha Allah. An ba ta ikon ta kai mutane haji, alhamdulillah. Insha Allah za ku ga alhazai da kamar sun zo shiga jirgin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, za su je umra ko za su je hiji. Saboda me? Ahlus Sunna dole in Ahlus Sunna yake taimakawa sunna, su ma za su zo da nasu ƙoƙarin da ɗan daman da Allah ya ba su zo su taimaka. Saboda haka Allah madaukakin sarki na cewa la tulhikum amwalukum wala auladukum.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Barakallahu fik. Ka bani daki daki. Ya ayyuhal ladzina amanu, idan ka samu kanka cikin wanda Allah ya kira ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya ga dama zai ce ya ayyuhan nas, amma sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Kada tara dukiyoyi saboda yayanku, saboda aure, saboda gidaje, ya mantar da ku taimakon addinin musulunci. Saboda haka Allah ya ce me? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Allahu akbar. Ya ayyuhal ladzina amanu, na'am, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut. Wa yake da garanti zai koma gida a cikin mu? To dan abin da Allah ya baka, an zo neman taimako ka bayar, mai yiwuwa da shi zaka samu aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Walan, na'am, walan.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga cikin abin da muka ba ku, sai duke ma ba ta mu ce ba. Domin ko buhun shinkafa ne ka saya, idan ba ka ga ya kare ba, to mai yiwuwa ne na magada ne. Saboda haka abin da ya sauraka yi wa kanka guzuri zuwa lahira. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut, kafin mutuwa ya zo ya halarci ɗayan ku. Fa yaqula, ya dora cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ya ubangiji na, da zaka samin ɗan lokaci kaɗan in zo in yi sadaka. In bai aikin haji ba, Allah ya ba shi dama ya zo ya aikin haji. In bai karatu ba, Allah ya ba shi dama ya zo ya aikin haji. Duk wani aikin alheri na fata yanzu a bashi ya zo yi. Allah zai bar shi? Allah ya ce me? Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Rai guda Allah ba zai bar ta raye ba lokacin mutuwan ta yayi. Rai guda fa, ina daga ciki, kana da ciki, muna daga ciki mu duka. Saboda haka mu aikata aikin da zai taimaka mana bayan mutuwan mu, mu taimaka da dukiyoyinmu da hankalinmu, mu yi karatu kuma. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. In zama ɗaya daga cikin salihan bayi ya Allah. Allah zai bari? Walan.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
Allahu akbar.
والله خبير بما تعملون.
Allahu akbar. Kaji Allah ya ce walan da lam da nun, sam sam ba zai yi ba. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Sam sam Allah madaukakin sarki ba zai jinkirta wa rai minti guda ko second guda ba idan lokacin ta zo. Amma ku je ku yi ta aikin alheri, Allah na ganin masu yi saboda Allah, kuma Allah na gani masu saboda riya. Daga cikin mu akwai wanda suke suna da riya, wanda ba tsakanin su da Allah suke ba. To Allah ya sanja anniyan su ya zamanto saboda Allah. Mu ko Allah ya tabbatar da mu akan wannan turba. Allah ya sa muna da rabo shiga aljanna tare gaba ɗaya. Wannan dan uwanku ne, koda da kuskure ku gafarta masa. Farkon hawansa minbari kenan. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, mun saurari Ustaz Bako Abubakar Ngaoundéré daga Jamhuriyar Kamaru, Garwa, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mashi baya shine mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya na jihar Gombe, Ustaz Bashir Umar Kashere, Shatiman Borno, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Ismaila Gwadon Gwaji ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.